To, barkanmu da dawowa. Malam Idris, talaka layman irina wanda yake bai iya shiga white paper ya karanta, ya ta'allaka ne ga irin abubuwan da muke kawo a cikin wannan channel ɗin. Ta nan ne zai samu information har ya fa'idantu. Yanzu bayanin da kai, ba mamaki ya yaye ma mutane da yawa yana ko duhu akan wannan tafiya. To yanzu na sani wani zai ce, to Salinka, ka tambaye ni Malam Idris mana. Shin ya za mu yi mu'amalan cinikayya ko siye da sayarwa da Sidra idan aka kammala abun nan?
Yawwa, a shi ma'amalar cinikayya da Sidra ba abu ba ne wanda yake da wahala gaskiya. Saboda kamar yadda na faɗa maka, suna da blockchain ɗinsu. Kuma za su ƙirƙiri abin da ake ce ma DApps, ma'ana decentralized application. Wanda a ciki za a ringa yin P2P, peer to peer kenan. Transaction. Yawwa, so shi za su ƙirƙiri DApps, wanda shine decentralized application, wanda shi za a ringa peer to peer transaction da shi. Shi wallet ne wanda shi wannan transaction ɗin shine wanda kowane coins a kasuwar crypto yake kai. Wanda in za ka yi transaction tsakaninka da mutum ne, ba wani central authority a tsakiya ko wani third party da zai san ma kun yi wannan transaction ɗin. So shi transaction ɗin kawai send and receive ne. Yawwa, in za ka tura, za ka danna send, ka kwafi wallet address na mai Sidra, ka sa adadin amount na Sidra da za ka tura mai. Haka in za a turo ma, za ka je receive ne, ka kwafi wallet address ɗinka, ka tura wa sender ɗin, ya turo ma da abin da zai yi wannan. So wannan transaction ne wanda bai da wani wahala gaskiya, ko da mutum bai sani ba, in aka ɗan zaunar da shi cikin 'yan mintoci aka ce mai ga yanda ake, ga yanda za ake yi, ya riga ya zai fahimci abun. Don shi wannan transaction ɗin ya fi ma transaction na banki sauƙi. Saboda shi abu step ɗaya biyu ne kawai ka gama abin da za ka yi. So wannan shine za a fito da abubuwa da dama. Kamar yadda na faɗa ma, suna da ecosystem wanda sun kamar misali duk yawanci in ka bi abubuwan da Pi suka kawo, za ka ga su ma Sidra suna da irin wannan abun nasu. Suna da irin wannan abun, hatta hackathon suna da hackathon. Amma sai mutum ya shiga roadmap ne zai gani. In mutum ya shiga white paper, ya ji can ƙasa ƙarshen white paper ɗin, zai ga roadmap ɗinsu. Duka mutum zai ga wannan roadmap ɗin. Kuma suna da tsarin fitar da zakka. Yauwa, suna da tsarin fitar da zakka. Sannan kuma wannan shi a Sidra za a yi mai ATM kamar yadda shi CEO ɗin ya faɗa, a wannan sabuwar shekara da za mu shiga ta 2024 za a fara wannan ATM card ɗin, wanda akwai Visa a ciki, akwai Mastercard a ciki.
To ta ina za ka yi amfani da ATM?
Za a kawo maka shi har inda kake ne, amma wanda zai samu wannan ATM card ɗin sai wanda misali ya sai shiya ko ya investing akan wannan ecosystem ɗin nasu da Sidra. To su ne wa'innan za su sami wannan katin.
Kowa ya san ATM yana amfani da shi ne a banki ko POS.
Sosai kuwa.
To shi kuma ta wani hanya za a yi amfani da shi?
Shi ma duka a bankuna za a yi amfani da shi. Ai ya Yawwa, ya riga ya zama za su zo, akwai dai tsare-tsare wanda za su yi linking ɗin shi da, saboda shi ka san mai Sidra ai tsohon ma'aikacin banki ne.
Ko masu POS?
Ya san harkan sosai, daga harkan banki ne ya koma harkan wannan blockchain technology, networking ne kawai.
Abin da networking ne kawai.
Wanda kuma wannan maganan ba wai a wani ne ya fito, shi da kanshi ya fito ya faɗa, ya ce za a gabatar da wannan ATM ɗin, saboda Sidran ya riga ya zama kuɗi kamar kuɗin da muke kashewa. Yauwa, kawai dai bambancin su wannan digital ne, wancan kuma fiat currency ne.
Wannan na shi wannan ba a ganin shi, nambobi za ka gani.
Yauwa, nambobi.
Shi kuma wancan kuɗi muka saba na yau da gobe na al'ada, takarda ne.
Yauwa, takarda ne.
Shi ne kawai bambanci.
Wannan su ne ake kiransu electronic money. Yauwa, so su wannan kuɗi ne amma waɗanda ba za ka iya riƙe su da hannunka ba.
Kana ganin zai taimaka ma tattalin arziki da ake amfani da shi, da ake fama da shi a duniya?
Sosai kuwa zai taimaka, saboda ai akwai opportunities da dama wanda shi kanshi ecosystem ɗin zai kawo. Kaga kamar batun siyan shiya zai taimaka ma mutane sosai, saboda za ka ringa samun wani alfanu da abu.
Kuma tsari ne na musulunci shi ko ba irin wancan da aka
ba Ba irin wancan ba ne. Dukkan irin wancan tsarin na baya da zaka ga akwai kuɗin ruwa a ciki da wasu abubuwa wanda ba su kamata ba, duka akwai shi a tsarin Sidra. Amma kuma su tsarin su tsari ne wanda yake tafiya akan abin da shari'ar musulunci ta yarda da shi. Yauwa, dukkan abin da za su kawo yana tafiya ne akan tsarin musulunci.
Shi zakkan da kace za a riƙa fitarwa, za su fitar maka ne ko kai ne za ka fitar da shi da kanka?
Eh to, wannan ba su fito sun yi cikakken bayani ba. So amma batun zakka da suka yi maganan za su ringa fitarwa.
Kamar wanda suka yi investing ne, suke yin investing ko kuma suke wannan suka sai share ɗin nan da dai shauran abubuwa.
Wato sa hannun jari kenan ko da Hausa.
Yawwa, abin da ka samu a shekara za a ringa cire 25% na abin da ka samu a shekara. So kamar yadda na faɗa, wannan duka abubuwa ne wanda suna a rubuce akan roadmap ɗinsu na wannan abun nan ɗin. Kuma shi roadmap yana fara aiki ne, yawanci yana fara aiki ne idan coins ɗin a wannan project ɗin ya shiga kasuwa aka fara hada-hada. Za a zo a ce to yanzu ga inda roadmap ɗinmu ya tsaya, za a tashi wuri kaza, in aka gama aikin wannan za a koma kan wannan, a haka har a je ƙarshe, a je na ƙarshe. So duka wannan abubuwan da muke lissafowa ba wai kawai October ana yin mainnet ba ne kowa zai ga su, a'a, duka abubuwan za su zo ne a hankali a hankali a hankali a hankali.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har ma mutum ma ya tsunduma ciki bai ma san ma ya shiga ciki ba.
Yawwa, kuma kamar shi yanda shi yake faɗa, ko in ce yanda suka faɗa, a nan da 2027 suna so wannan blockchain ɗin a ce an ɗora mai project aƙalla 5,000. Aƙalla 5,000 ya hau kan blockchain ɗinsu. Wanda ka ga ba ƙaramin gaskiya blockchain ba ne a ce ga blockchain ga project daban-daban waɗanda developers za su zo su gina a kai har an sami 5,000. So ka ga ko in aka kai wannan matakin, in kana da Sidra ko kana da kuɗi za ka je ka sai Sidra, sai inda ka zaɓa ka je ka yi investing na kuɗinka akan wannan project ɗin. So wannan shine dai kaɗan gaskiya daga abun nan ɗin shi Sidra.
Akwai wani da yake tambaya ta cewa wai an ce wannan idea ɗin idan mutum bai cika wannan forms ɗin ba, Sidra ɗin shi.
A wannan ba wannan magana Kawai wannan in ka ba inda suka ce wai dole sai ka cika.
Ganin dama ne.
Kawai ra'ayinka ne in ka ga dama da cycle da idea ba duka ba dole ba ne. Sai in ka ga dama ka cika, in ka so kuma za ka bar shi. Yawwa, so amma idan ka cika ɗin, in Allah sa kana da rabo a wannan tallafin da za su bayar, kamar yadda suka faɗa, tallafin ba za a fara wannan ɗin shi ba sai Sidra an yi launching ɗin shi, an gama duk abin da za a yi mai. Kuma wannan ba wai wasu kuɗi ba ne daban da za a ɗauka a baka, shi dai da Sidran ne za a ɗauka a baka, dan shi ma a lokacin kuɗi ne. Kuma wannan maganan da ya yi shekaran jiya ne wannan maganan, bayan an baka Sidran in kana da ra'ayi ka je ka canza shi da wani kuɗi da kake so, to za ka iya zuwa ka canza shi, ka je ka fara harkokinka da shi.
Masu kallon mu, kun ji yadda muka tattauna dangane da abin da ya shafi Sidra. Bari mu je mu anshi wannan saƙon, muka dawo sai mu ɗora.